Thunder Blowers Online TV.
Thunder Blowers Online.
Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirinmu na tiren shirin tashar gidan talabijin ta yanar gizo ta Thunder Blowers. Shiri ne kamar kullum wanda muke gayyatar masu ruwa da tsaki mu tattauna maudu'ai nau'i daban-daban wanda ke da tasiri da kuma alfanu ga ɗaukacin al'ummar jihar Zamfara. Kuma mukan ba mutane dama domin yin fashin baki da sharhi. Manufar wannan shiri shine mu ilmantar da mutane, mu faɗakar da su akan haƙiƙanin yadda al'amari yake tafiya. Muna karɓar bakuncin Nura Ola Tsafe, ba bako bane, regular ne a wannan shirin, kuma yakan zo yin fashin baki al'amura na yau da kullum, musamman wanda suka jibanci sha'anin harkar siyasa, siyasar gidansu ta Distinguished Senator Marafa da kuma siyasa ta APC kafatan a jihar Zamfara. Nura, muna maka barka da shigowa kuma kullum.
Jama'a, assalamu alaikum.
Suna na Anas Sani an kan zan ja akalar wannan tattaunawa. Ba da daɗewa ba kamin bikin sallah mun ga an yi sulhu tsakanin Distinguished Senator Kabiru Garba Marafa da kuma ɗaya daga cikin yaren shi a gidan siyasa, kuma kwamishina yanzu a cikin wannan gwamnati, Abu Doctor. Za mu iya sanin me ya hassasa wannan sulhun, kuma wani alfanu ko tasiri kake ganin zai haifar ga ɗinkewar barakar siyasar Tsafe, inda kun ka fito, inda sanata ya fito, inda shi Abu ya fito?
To jama'a jihar Zamfara da karamar hukumar mulki ta Tsafe da Zamfara Central, assalamu alaikum. Da farko ina godiya ga Allah da ya nuna mana an yi bukukuwan sallah lafiya, an ƙare lafiya. Da fatan Ubangiji Allah ya anshi ibadunmu. A ita siyasa koyaushe, bisa ga tambayar da kai, shi sa muke kiran mutane da idan za a yi ta a sa hikima da hankali da tunani wajen hurta kalamai, wajen yin adawa da juna, saboda nema ne na duniya da mu'amala ta duniya. So koyaushe wannan shi Sanata Kabiru Garba Marafa sun yi gwagwarmaya ta siyasa tsakanin shi da Abdulaziz Yari Abubakar, suka zo suka samu saɓani har aka samu farraka, har abun da ya faru ya faru, ya zo ya kawo gwamna Bello Matawalle. A cikin wannan hanya kuma Allah ya daidaita tsakanin shi a Sanata Kabiru Garba Marafa da gwamna da shi jagora Abdulaziz Yari Abubakar. Kuma ala ayyi halin har gwamna ya dawo cikin su, kuma aka zo aka shirya. Su wannan ba sabon abu bane dan an ga Alhaji Abubakar Doctor Makaman Tsafe ya shirya da mai gidan shi, uban gidan shi, wanda shi ne jigo a tahiyar shi can inda aka baro shekarun baya, duk abubuwan da suka faru. Hasali shi Alhaji Abubakar Abdullahi shi ne PA na Distinguished Senator Kabiru Garba Marafa, wanda Allah cikin hikimar shi da ƙudurawar shi ya ba shi hikima ta ya zo ya siyasantar da siyasar gidan Sanata Kabiru Garba Marafa a karamar hukumar mulki ta Tsafe da Zamfara Central gaba ɗaya a wa'ancan lokuta da aka baro a baya. Duk sanda za a yi wata hulɗa ta gidan siyasa ta gidan Sanata Kabiru Garba Marafa, sunan Alhaji Abubakar Doctor za ka ji ya fara zuwa a bakunan jama'a: me za a yi Abu Doctor, me aka bari Abu Doctor. So har abin da ya faru ya zo ya faru, wanda ya haska wani abu wanda ya kamata a ce an haska jama'a su gani, ya zama izina, ya zama karantarwa ga 'yan baya da masu tasowa yanzu. Abin da sa ne wannan maganar, sanda ana haɗe, duk abin da Distinguished Senator Kabiru Garba Marafa ya yi da abin da Alhaji Abubakar Doctor ya yi a gidan siyasa bai da kankare Sanata Kabiru Garba Marafa ya yi shi, because shi ne mai gidan shi, shi ne jagoran shi.
To suka zo suka samu bambancin ra'ayi na lokacin tsakanin Bello Matawallen Maradun da shi distinguished senator, wanda baka taɓa jin ko so guda ba ko ga rana ɗaya wata kalma mai muni ta fito daga bakin Alhaji Abubakar ta zuwa ga mai gidan shi distinguished senator Kabiru Garba Marafa. Ra'ayi ne ya bambanta kuma kowa ya ɗauki nashi side. Wanda wannan ra'ayi da ya bambanta ya ɗauki nashi side, shi Alhaji Abubakar Doctor, sai Allah tuni ra'ayi na ni, Allah sai ya mashi wata mahita wadda ta ƙara haskaka cewa shi wane ne a siyasar ƙaramar hukumar mulki ta Tsafe, shi wane ne a gidan distinguished senator Kabiru Garba Marafa. Duk abin da ya samu da duk abin da Allah ya mashi sanadi, distinguished senator akwai na zama da muka yi a Abuja, ya ce wallahi bai sanya aka yi Allah ya rufa ma Abu Doctor asiri bai samu arzikin da ya samu. Amma dai a yi wata karin magana cewa ba a shiga ɗaki sai ta ƙofa. So shi shine ƙofa, shine sanadin Allah ya sa suka tafi Abuja yana mashi aiki a matsayin yaron shi na PE. Shi sanata shi ya furta wannan magana, muna zaune gaba ɗayan mu duka yaran Marafa wanda ya kira Abuja. Ya ce amma cikin iyawa Allah da ikon shi, Allah ya mashi rufin asirin da Allah ya mashi. So saboda haka shi bai da wani personal grudge tsakanin shi da shi, ra'ayi ne ya bambanta lokacin ba a ma yi sulhu ba.
Na gani.
Shi sanata yake faɗin wagga magana. So the same thing kuma in ka ɗauko duka ire-iren mu wa'anda mu muka bi distinguished senator, ba mu bi Abubakar Abdullahi ba, muka tsaya tare da mai gidanmu muna kallon ra'ayin da Abu ya ɗauka mu bai mana. Mu muka tsaya tare da mai gidanmu wuri guda. So Abu kuma dukan mu yana mutunta mu, yana ganin girman mu, yana mutunta mu, yana girmama mu, mu ma muna girmama shi. So wannan abubuwa suka zo suka faru na sulhu. Wancan bayani da ne maka na farko.
Na gane. To amma wasu suna ganin kai Nura fa shi Abu ya riga ya fahimci ruwa ne sun kare maɗan kada, domin yanzu dai idan dai muddin za a yi sulhu da Marafa da gwamna kuma ana magana siyasa ta Tsafe, to bai da option, don bayan za a yi Bello ya yi mu'amala da shiga Kabiru Marafa. So ana ganin kamar sulhun na dole ne, abinda ake ce ma child of necessity, ba wai domin ra'ayin ya dawo ya zama abu guda ba.
Ai in ka saurari kalaman shi dokta, wanda ya yi na sallah wanda muka je ba da empowerment ga marayu da waye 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 yawa.
Na saurari jawaban shi. Na saurari ofis ɗin Marafa a Lala. Ji.
So abubuwa ne wa'anda in dai har za a yi sulhu tsakanin Kabiru Garba Marafa da Abdulaziz Yari Abubakar, to ba wani abu ba ne dan an yi sulhu tsakanin Abubakar Abdullahi Doctor da mai gidan shi jagoran shi Sanata Kabiru Garba Marafa.
Abin da ya sami jiwa ma wannan magana, mutane na ganin cewa in akwai abin da mu Abu Doctor zahi kan gaba gada an kai sulhu shine yana ganin ta kusan ta kawo gare shi ya samu kujerar Gusau Tsafe, amma sulhun nan da an kai sai crashing ambition nashi, domin an ɗauki kujerar sanata an maida ma mai gidan shi.
Na'am.
Kuma akwai masu ra'ayin cewa duk investment ɗin da ya ga siyasa, aurar da zaurawa, rabon motoci da kuɗaɗen da ya kashe ma APC, ya yi ne domin yana ganin zai yi shinhiɗa ta samun wannan tikitin takarar kujerar hawa zaura, amma shigowar Marafa damina ya sa wannan ambition nashi ya zama ƙarshe. Kuma yanzu dole hankalin dole zai karkata ga sanata ba Abu Dakta ba. So gudun kada ya 2-0 bai da option bayan ya sulhu da Marafa, amma ba don yana so ba. Akwai masu wannan ra'ayin.
Gaskiya wannan ra'ayi nasu ni dai to me ni na yi magana da shi abu baka da baka tun kamin a zo maganar sulhu. Mutum ne wanda koyaushe yana danganta al'amuran shi da Allah. Ya hito ko sanda yana neman Gusau da Tsahe, ni ko da ba mu tare ya nemi goyon bayana. Duk wanda ke siyasa da APC da PDP da wanda ke hulɗa shi da wanda bai yi, ya nemi goyon bayan su cewa yana neman kujerar Gusau da Tsahe, su hito su taimaka mashi yana nema. Shi yasa ka ji na kawo maka magana cewa rabuwar ta ƙara haska cewa wane ne Abubakar Abdullahi.
Amma kuma ana ganin ta mai illa ga ambition.
A ba ta mai illa ba.
Don da ba a yi sulhu da Marafa ba, ta mai illa don da ba a yi sulhu da Kabiru Marafa ba, da tabbas ana da yaƙini yana da wahala bai samu tikitin kusa ɗaya.
Na'am. To ai
La'akari da misali hidimar da ya yi da mutane da kuma testimony na al'umma akan cewa shi hakika siyasa shi Siyasa ce ta in ya samu ya taimaka ma jama'a.
To ai shi yasa nake so in koma kan maganar da na fara ɗaukowa cewa shi Abubakar Abdullahi, wannan matsala da ya samu da mai gidan shi, na gaya maka ta zama mashi alkhairi daga baya zuwa yanzu. Abin da yasa na ce haka nan, da koyaushe shi Abubakar Abdullahi, na gaya maka duk abin da zai yi, wanda ko yanzu ya gaya mani abin da ya yi ga sallah yanzu da komi, Sanata Marafa ya yi. Kuma ko yanzu duk abin da zai maka, duk abin da zai baka, duk abin da zai ci gaba da yi, in ya yi shi, ya yi shi ne saboda Sanata Marafa, kuma zai ci gaba da yi shi saboda Sanata Marafa.
To ai ya dawo. To kaga maganar da muka faɗi kenan yanzu, siyasar da ta Marafa ta koma sulhunin nashi.
To ai Ai duk yadda ka iya, shi uba ko mai gida, tun da sulhu har na kawo maka maganar gaba ta sulhu, shi sulhu yana haifar da kowane irin
To sai yaushe za a yanzu idan muka ɗauki ra'ayi irin naka, to sai yaushe za a graduate mutum shi ma ya zama independent?
Na'am. By next year kila, 2027, in muna cikin masu rayuwa, kila distinguished senator ya gama takara ta senator, to Abu Doctor zai iya hitowa kila. Ai ba dole ba ne in ka ne.
To mu yi azu ne in bai bari ba 2027 ko mu ne ba.
To wannan ai hasashe ne.
Misali,
still Abu sai ya hito ya nema.
A to Kujerar House of Reps da Senate duk aka yi tsaye.
yana iya ƙara hitowa. Ana iya canzawa.
To.
Ai abubuwa na iya faruwa. Shi yasa na ce maka shi Alhaji Abubakar Abdullahi, wannan abubuwa da suka faru sai suka zama izina gare shi. Sai jama'ar jihar Zamfara da Zamfara Central da Gusau da Tsafe inda yake nema suka ƙara gano cewa wane ne Abu Doctor. Abu Doctor, kamar yadda ka faɗi, ba ni na faɗi ba, duniya ta sani, ka sani abubuwan alkhairai da ya shinhiɗa waɗanda suka je zuwa ga al'umma, kuma da ambition Kuma su suka haskaka shi.
suka haskaka shi. Amma dai da ƙuduri wanda yake
ga abin da yake ga takara. To kuma yanzu mai gidan shi ya dawo, sun shirya. To matsayin shi na ɗan adam, matsayin shi na musulmi, ya rungumi cewa mai gidan shi ya dawo, zai ci gaba da takara. Duk abin da ya yi da abubuwan da ya na alhairai ya danganta su ga mai gidan shi da sun Sanata Kabiru Garba.
To amma in dama mu tambayar mutu, yaushe za a fara siyasar yantawa?
Za ta zo.
To shi To
A lokaci na zuwa. Dukan we are young, Abu ya girme ni, amma kuma mun taso tare. We are still young and we are learning.
To yanzu mu ɗauki ƙorafin da jama'a na yi, ayin tunanin yadda Abdulaziz Yari Abubakar ya dawo Mafara cikin al'umma ta yi bikin sallah. Gwamna ya tafi Maradun cikin al'umma ta yi bikin sallah, naku jagoran ba a ji ɗure shi ba. Kuma kusan a ce ya kamata a ce kuma ya dawo ya samu ku wannan rigar, kun yi sallah tare da shi, kun karɓi naku magoya ba da masoya na siyasa, kuma an yi bikin sallah tare. To mutane suna ganin cewa kamar wannan abun ba abu ne wanda ya yi don ya daɗaɗa ma waɗanda ka siyasa don shi ba, domin yana da kyau ranar sallah da kowa ka tinkawo ya ta gidan mai gida ne na siyasa, kuma a ce kun kai, sai labari ya zama labari shashuni. Ya kake ganin irin wannan kalar siyasar lokacin ma da za a ce kuna da buƙata ga mutane, a ce lokacin ire-iren masu gidajen ku kada su fi ga irin mutane?
So, alhamdulillah, gaskiya wannan tambaya da kai, har ranar jajibiri har zuwa kusan sallar magariba ba mu yi tunanin cewa distinguished Senator Kabiru Garba Marafa ba zai shigo sallah ba, mahaifar shi ta Tsafe Local Government da gare shi in Rubutun Daji. A abin da na sani cewa zai shigo kuma zai yi sallah tare da al'ummar shi. So jiki da jini da kuma hali na rayuwa, akwai wasu abubuwa da suka taso, ni ban yi magana da shi ba, amma dai na yi magana da irin waɗanda suke gaba, waɗanda sun samu reaching ɗin shi, wanda ni na yi ƙoƙari in reaching ɗin shi, Allah bai sa na samu reaching ɗin shi ba ba that time. Suka nuna man cewa ya tashi bai ɗan jin daɗi, yana fama da ɗan yanayi na jiki, amma dai in ya samu sauƙi any moment, yana shan magani, bai son ya disturbing jikin shi, ya moving jikin shi from one place to another. In ya samu lahiya, in Allah ya so ya ga zai shigo. Wannan ba a sabon abu ba ne. Yanzu ma da yake takara, ko san da yana saman mukami an yana shigowa.
To ai shine aka mamaki.
Yanzu da yake takara ma he have the intention tsakani da Allah ya shigo, amma jiki da jini Allah bai bashi wannan iko ba, wanda kuma muna ba magoya baya haƙuri, wanda dole su damu, muna ba su haƙuri, muna tausasa su da su yi haƙuri da insha Allah na san nan ba da jimawa ba, sati ɗaya, sati 2 nan gaba, akwai wasu ziyarce-ziyarce da aka shirya wa'anda mai girma distinguished senator zai shigo, wanda za a kai wa muhimman mutane, ba a je gidan shi ba. Shi.
Za ya zagaya Gusau, Tsafe, Bungudu, Moro, don duk haka muke yi. Za ya zagaya wa'annan wurare, duk muhimman mutane da masoyan shi da dattawa da malamai da 'yan uwa da abokan arziki, zai kai masu ziyara gidajensu, ya masu barka da sallah, ya masu an yi sallah lafiya, wanda jaji ya kamata a yi ma jaji a yi mashi jaji, wanda kuma za a yi ma barka da sallah, a taru kuma gaba ɗaya masoya a tattauna muhimman abubuwa a gani way forward.
To, mu je ga maganar issue na ka saurari hirar shi wannan, me yake suna, Abubakar Usman Gora.
Na.
Ɗaya daga cikin 'ya'yan siyasar gidanku.
Na.
Ya yi jan hankali To, ya yi jan hankali ga gwamna mai ci na cewa ya kamata a riƙa kwatanta adalci wajen yin kwamitota wayanda suka jibanci tahiyar APC, domin kada wani ɓangare ya ji ƙaiƙayin an mashi ba daidai ba.
Abokina ne.
Ya ba da misali ga kwamitin nan na maganar ci gaba da rijistar katin jam'iyya da za a yi, wanda ya ce wasu daga cikin ciyamoma na ɓangaren su kwamiti an kai ba su ko sani ba, sai dai a rungunan su su ji an ce an sa wani ba a sa wani ba. Kusan a ce 'yan ɓangare guda suka yi dominating. Duk da na yi ƙoƙarin nuna mai ai an yi kwamitota kuma again da gwamnati ta hayar consider kamar kwamitin Amiru Hajji, na bashi misali cewa ire-iren su Surajo Mai Katako suna ciki, sun tafi sun ya ce duk wannan dai magana a yi ruling out bangaranci a gidan siyasa ce bai yiwa. Duk da an yi sulhu an zama abu guda, kowa ya san gidan uba ne. So ban san kai wani sharhi za ka yi game da wannan abu ne wanda yake sharhi ne cikin tahiya ta siyasa wanda aka tunana an yi sulhu, amma har yanzu ana hango cewa ko matsala.
Yanzu based on wannan sulhu, ai mun yi adawa da mai girma gwamna, kuma na yi hira nan mabambanta kan inda nake ganin mai girma gwamna ya yi kurakurai, kuma na yi bayan an yi sulhu wanda nake kallon ya kamata ya gyara. Ni a ra'ayina, ni Nura, maganganun da Gora ya faɗi na maganar katin rijista, inda ya sa ya yi kwamitin na rijista, inda ya sa ya tsaya nan, ko ita kwamiti na rijista is very sensitive, saboda wuri ne wanda nan ne za a yi zaɓe, ba kamar kwamitin Amirul Hajji ba ko kwamitin kaza ko kwamitin kaza. Ka fahimce ni? So Gora yana kallon a ƙaramar hukumar shi ta Bungudu an yi wannan kwamiti, ko babu komi ciyamomin Sanata Kabiru Garba Marafa kila da wasu ɗaiɗaiku mutum biyu ko uku an zaƙulo su an sa su cikin kwamitin nan, saboda abu ne mazaɓar mai girma Sanata Kabiru Garba Marafa ce, su yi monitoring su ga ya ake yi, me ake yi, ina aka kwana, ina aka tashi. Ka fahimce ni? Inda suke kallon matsaloli su jawo matsala, so shi su kawo maslaha. So shi Gora a nashi, saboda wurin is very sensitive, na gaya maka magana ce ta ƙuri'a. So ni a matsayina na Nura, ni ina tare da Gora a wannan wuri. Ya kamata a ce tsakani da Allah cikin wa'annan kwamitoci mai girma gwamna a ce duka an yi involving kamar yadda ya faɗi. Ai muna da distinguished Sanata Kabiru Garba yana da camoma na party a Tsafe local government ward guda 11. Mai girma Dr. Abdulaziz Yari yana da su, akwai na local government, akwai exco, akwai muhimman mutane. So kamar da aka tashi wannan kwamitin a local government level, sai a yi co-opting yan kowane ɓangare.
yan kowane
A ta gaskiya ban sani ba, ni dai ba a tuntuɓe ni ba, kuma ban san ko an tuntuɓi wani ɗan ɓangaren sanata distinguished Sanata Kabiru Garba Marafa ba. Hasali dai na ga hotuna, ban ga ciyaman na ɓangaren Marafa ba, ban ga wani ko akwai wani wanda aka ba SA abokina Abdulkadir ko ni ko wanda kawai na gani is Honorable Kainuwa, Salisu Kainuwa. So I don't know in kwamitin ya gayyace shi ne based on gidan Sanata Kabiru Garba Marafa ko based on no stakeholder. So I don't know about this. So in dai haka ne, so gaskiya Gora kiran da yayi kira ne mai kyau, saboda a gudu tare a tsira tare. Magana bangaranci kuma, yes, har gobe da jibi duk yadda zan a shi bangaranci ko gobe da jibi banda mai gidan da ya kai Sanata Kabiru Garba Marafa.
ra'ayin ba a hana bangaranci So ka yarda dai dole sai
Kwarai ku, amma dai an yi haɗaka duk inda zan yi wa mai girma gwamna campaign in kare mutuncin shi, in kare kimar shi, in na kare ta to na kare darajar mai gida na Sanata Kabiru Garba Marafa. In na faɗi wani abu wanda ba daidai ba, ko na isgalanci, ko na cima mai girma, na faɗo ta magana wadda bata dace ba kan mai girma gwamna, ko ina gani inda ya kamata in yi magana a gyara, ko.
Ko inda nake ganin wani kuskure a gyara ban yi ba, to mai gida na nemo. So still shi bangaranci a gidan siyasa ana so shi ka tsaya wuri guda inda ya kamata ka tsaya. Yau ko duk da zan je government house in tari wajen mai girma gwamna mu ci gaba da mu'amala, ina so ya ci gaba da kallo na da rigar nan cewa ni yaron Marafa ne. Ita ce gaskiyar magana.
To yanzu baya ga wannan, akwai in ka saurari jawaban shi tsohon gwamna Abdulaziz lokacin da 'yan ɓangaren gwamnati su Tukur Dan Fulani suka kai mai barka da sallah, da kuma su ma 'yan ɓangaren su 'yan liman ta ku ta gidan Abdulaziz suka kai ma gwamna. A kalamansu ya nuna cewa dai har yanzu ana samun matsala ta turjiya ga magoya baya. Domin kaji Abdulaziz furucin da yi, kaji abin da gwamna ya ce, shi da ma yake yaƙi duk wanda ce bai son Abdulaziz yadda musulmi ke yaƙin kahiri. So kaga it means dai har yanzu ana samun matsala ta turjiya ga magoya baya ga wannan sulhu. Me ya kamata a ce su shugabannin nan su yi? Domin har yanzu ba maganar bature ce, kana iya kai jaki bakin kogi, amma ba ka yi tilasta shi ya sha ruwa.
Wallahi dukka ga magana haka take. Ni kira na ga jagororinmu koyaushe, ko kamin in zo wannan studio din ɗazu ko jiya ne mun yi magana da distinguished senator kan wasu matsaloli. Kuma ya jawo hankali na kan cewa ya kamata mu san cewa to yanzu mun yi sulhu, mun haɗu wuri guda. So ya kamata mu tattausa kalamanmu, ya kamata mu bi abubuwan nan a hankali. Idan kuskure ya faru, to a bi ta cikin ruwan sanyi, ta mu'amala mai kyau, a gyara da jan hankali da wasu abubuwan da ya kamata a yi. Tabbas a tuni maganganun da mai girma gwamna ya yi da maganganun da mai girma jagora Abdulaziz Yari ya yi, ni tuni ba su yi mana ba.
Me yasa?
Yawwa, kamata ya yi su ci gaba da tattausar jama'a.
Ba a yi ƙarfa ƙarfa.
Ba a yi ƙarfa ƙarfa ba. Na gaya maka ni ga abin da distinguished senator ya faɗa mu, kuma na kira shi kan wata matsala ne, nake ƙoƙarin in fahimtar da shi kan wata matsala, ya ce a'a Nura, wa'annan in kai magana muna tuba siyasa yanzu da ni da gwamna da Abdulaziz duk mun zama abu guda. So kuma fatan mu kullum a ci gaba da tafiya umbrella guda. Amma wannan issue ne na cikin gida, mu yi ƙoƙari a daidaita abubuwan nan, ko da abun nan bai yi daidai ba ga ɓangaren mu na Sanata Kabiru Garba Marafa ko ya, to mu yi ƙoƙari amicably mu bi shi cikin tsari a tattauna shi. Kaga kalaman da mai girma jagora ya yi, tsakani da Allah sun harzuka mutane mabiyan shi. Maganan da mai girma gwamna ya yi sun harzuka mutane mabiyan shi. To me, ina matsayin jagora Abdulaziz Yari Abubakar, I will not say this in public. Zan ci gaba da consultation da ba da haƙuri da inda na kuskure da inda nake ganin ban yi daidai ba to mutane mu, especially irin mutanen da muka rasa kuma a zone ɗin shi, a ɓangaren shi. Ko ka ki ko ka so, a nan mutane suna da tasiri.
So yanzu me ya kamata a yi?
Abin da ya kamata a yi, a ci gaba da a ci gaba da consultation.
In ka lura kamar
Ai ka ko yi da na baya.
Tsohon gwamna, in ka lura fa, kila an kai su gaban gone suka fara burji irin wannan.
Eh, ai ka san shi kuma matsayin shi na ɗan adam zai ga yau shekara 3 aka yi ana adawa, duk irin kyautatawa da ya kamata a ci shugaba jagora yana yi ma waɗanda suke tafiya shi, to kusan duk wanda ya jibanci shi ko ya kusance shi, tsakani da Allah da Annabi, yana samun sauƙi fiye da yadda baka tunani. Na yi hira nan cewa ga lokacin mun ma fi 'yan gwamnati walwala da jin daɗi da samun abun more rayuwa wanda za ka tafiyar da rayuwa ka tamkar baka adawa. So matsayin shi na ɗan adam zai ga ya zo da abu, ya yi sulhun nan tsakanin shi da Allah, yana so kuma a yi tafiyar nan tsakani da Allah, amma na koma can, wancan ya koma can, wancan ya koma can saboda wani nashi dalilai. Kuma kila mun zauna na nuna maka ka yi haƙuri nan, ka yi haƙuri nan, ka yi haƙuri nan, still ka iya ka kiya. So still yana iya tunzura shi ya kai ga wannan magana. Wanda ni to me, matsayin shi na jagora, mahaihi, leader, to me ya kamata ya ci gaba da tuntuɓa, ya ci gaba da Ba da haƙuri, a ci gaba da lallasan mutane cewa sulhun nan ba mun yi shi don ku ba, duk da na ja hurta cewa zai je ruwa-ruwa, door to door, ya kwankwasa ma mutane, ya gaya musu cewa ga abin da ke nan, ga abin da ke nan.
To, mu ɗauki wannan abin da ya faru kwana 2 zuwa 3 na fice wasu Salihu Mai Guru, Sarkin Yaƙin Gumi, da ire-iren su dai, wasu daga cikin manyan jigogi na tahiyar gidan Abdulaziz Yari daga tahiyar APC kuma suka anta ya zuwa jam'iyyar PDP. Ya kake kallon wannan a matsayin wani babban rashi siyasance ga tahiyar ku ta APC?
Ai ko kaki ko kaso, ita siyasa ba ta son rabuwa. Siyasa ƙaruwa take so. Kuma wa'annan mutane da suka bar mu suna da tasiri, suna da muhimmanci a siyasance, wanda duk wani wanda zai masu wani kallo, ina kallon yara na wasu rubutu wanda tuni in za iya magana da su in jawo hankalinsu. Abu ne wanda mutanen nan kila tun kamin a haihe ka suke yin siyasan, kuma ita suke yi. Kuma shi jagora ya san capacity su, ya san matsayinsu, ko an ki ko an so, a ɓangaren mu mun samu raguwa. Wallahi ba karuwa muka samu ba, raguwa muka samu. To amma kiran da zan yi ga mutane shine a ƙara jawo hankalin mutane da su sassaita kalamansu na wajen rubutu, na wajen magana, because this politics is all about interest.
Kuma ba ka iya predicted
Kuma ba ka iya predicting siyasa. Koyaushe duk da mun sulhu yanzu, in na ji mutanenmu suna faɗin tun 12 mun ci zaɓe ko tun kaza, sai in kalli su yi dariya. Ni har gobe da jibi, ko mai gidana Distinguished Senator Kabiru Garba Marafa, ina faɗa mashi, kuma zan ci gaba da faɗa mashi, ranka yaɗi, a zo da abubuwa wanda mutane za su gane mun yi sulhu, wanda za mu yi ƙoƙari mu saye ƙuri'at talakawa ba da kuɗi ba, a'a, da mu'amala, su ga wace irin mu'amala ce muka zo da ita wadda abokin hamayya mu bai zo da ita ba. Duk da muna da abubuwan saidawa wanda kai da sanda kana sanata da sanda baka sanata, muna da abubuwan da za mu saida ma al'ummar Central Zone. Amma yanzu kuma zaɓe ne aka zo. Allah shi ne shaida, na kira shi kamin sallah, na ce, distinguished, ya ce, Nura, aka yi? Na ce matsala ce, na ce matsala ce. Na ce mashi akwai abin da nake son mu zo da shi wanda ina kallon zai taimake mu. Kana yi amma abun kamar bai man yadda nake so ba. Ina son mu buɗe skill acquisition center a ƙananan hukumomin ka guda huɗu da kake wakilta. Kowace skill acquisition center mu ɗauki malami da malamai wanda za su koya ma mata sana'a, more especially mata. Idan muka buɗe ta, kana da gidaje, kana da inda za ka kama mu yi duka abubuwan nan. Idan muka buɗe ta, za mu ɗauki mata aƙalla 500 ko 1000 mu koya masu sana'a, bayan kwana 30 ko wata 2 mu ba su jari mu sallame su. Ka taimake su. Ya ce, you have come with good idea. Na ce saboda ranka ɗaya wallahi akwai matsala. Magana kawai da muna kallon muna da gwamnati yanzu, ko mun ka sani, mun sani, mun yi adawan nan, mun san abubuwan da ke nan. People are not blind. People sun san abin da suke. Mutanen sun waye. Look at what happened at Osun. Sannan zaɓen nan yanzu zaɓe ne wanda ya zama electronic voting. Ko ka je ka tada akwati ko ka tada rumfa, it doesn't mean you cannot change the result that have already been voted by Da mai zaɓe.
Kayan printing.
Ya ce mani, you have come with idea, ko kana da kyau ka ƙara da wanka. Ya ce mana wallahi za a yi. Immediately bayan sallar nan akwai abubuwa da suka taso da yawa wa'anda ya ce mana to za mu haɗu, za a yi meeting, za a zo a zauna a gani ya kamata a hito domin a samu sympathy na mutane, a zo a yi ya kamata a yi. So wannan ni to me shine kira. Ba mu san shirin abokan adawar mu ba, kuma they are on ground, ko kaki ko kaso. Ni kuma yana faɗin wannan maganar, ni ba ni cikin layin A ai maganar rashin zama a wai ka kwanta ma kai bacci, wallahi kana yaudarar kanka.
A zama awake.
Mutane sun san abin da suke yi. Dole a zo a tafi tsaye, a haɗa ƙarhi da ƙarhi, ba da cin mutunci ba, ba da violence.
A'a, da magana mai daɗi, da kalamai mai daɗi. Na taɓa mulki, abokin takarata na sanata yanzu na yi kaza bai yi kaza ba, ya riƙa mukami kaza, na yi kaza bai yi kaza ba, na yi kaza yanzu ina so in yi kaza, kuma in kun zaɓe ni zan yi kaza, kuma zan yi kaza, zan yi kaza, zan yi kaza. Haka na takarar House of Reps, haka State Assembly, haka shi mai girma gwamna. Sai mun zo duka mun taru, mun haɗa ƙarfi da ƙarfi, mun ga me ya kamata mu yi domin mu taimaka ma kanmu, sannan mu lallashi talakawa, mu gaya musu ga manufofinmu, ga abubuwan da muke son yi idan Allah ya sa mai girma gwamna ya koma, idan Allah ya sa Sanata Kabiru Garba Marafa ya ci zaɓe.
To, ka saurari, kamin mu rufe hirar nan, akwai wani ɗan adawa na jam'iyyar PDP.
Ake ma sallah ma. Na maganar distinguished Senator Kabiru Garba Marafa.
Eh, To amma wai ba ku raba ba?
Kamin maganar shi. A.
To ina kun kai raba su?
So gaskiya problem da muka samu.
Korafi na cewa bai ba da komai ba.
A wallahi an ba da.
To a ina?
A lalan. Problem da muka samu, sanda za a yi abun an yi shi last minute. Sannan ranar jajibiri.
Ka gani.
Sannan a mun samu matsala banki na kuɗi, sai da aka tada mota daga Kaduna, wallahi ta kawo mana naira miliyan 40 a lalan. Matsayin Sanata Kabiru Garba Marafa yana da rassa a kowace ƙaramar hukumar mulki. Kowace ƙaramar hukumar mulki sai da muka bata 750,000. Sannan muka ba ƙaramar hukumar mulki ta Maru miliyan 4.
Me yasa aka ba Maru miliyan 4?
Bungudu miliyan 4, Tsahe miliyan 4. Kafin ni Gusau miliyan 8.
Gusau fa?
Ɓangaren Abdulaziz Yari aka ba su miliyan 1. Ɓangaren gwamnati Aka ce su nemi mutane guda 100 su ba su dubu goma goma, matasa da mata su yi cefane.
Miliyan guda su raba.
Ka fahimce ni? Ɓangaren gwamnati, shi yasa kaga maganar gora tana nan. Ɓangaren gwamnati aka ba su miliyan 1, su ma aka ce su dibi mutum 100 su ba su dubu goma goma su sai kayan miya. Ɓangaren Sanata Kabiru Garba Marafa muka ɗauko mutum 200, miliyan 2 kenan, dubu goma goma. Wallahi tallahi billahi an ba da wa'annan.
Amma ba wanda ya ji ai.
Ai na gaya maka matsalar da muka samu, ba mu yi publicizing ba na ɗaya.
Ka gani.
I'm not part of the state committee. Sai bayan an yi, saboda an kawo kuɗin likely wajen kusan after 4, kuma kowa is eager a bashi tafiya sallami mutanen su. Kamar mun karamar hukumar mulki ta Tsafe, a part of the committee, mutanen ɗauki da ɗan jibga da ƴan ware da ina duk suna gidan Honorable Kainuwa suna jiran mu. Mun yi list, mun ɗauko daga kowace mazaɓa, mun ɗauko cikin gari, mata da maza da samari. Tsakanin da Allah da Annabi babu watan. Haka muka je da kuɗin nan naira miliyan 2, muka tara mutanen nan, muka ce musu gashi, in ji mai girma Sanata Kabiru Garba Marafa ya ce ku sai kayan miya, saboda kowa gwamna ya ba da raguna, Abdulaziz ya ba da shanu, shi kuma sai ya ga bari ya ba da kuɗi. Tsakanina da Allah da Malam Aminu Jilani da Honorable Sambo Garba Marafa, su suka ɗauko kuɗin ne cikin motar Honorable Sambo Garba Marafa. Sannan akwai buhun shinkafa guda 400 wanda aka raba.
Kaga dole ga wasan.
Kaga dokta, ni ko I make ina shi yasa nake inquiry ga mai gidana cewa ya kamata mu haɗa hannu da ku Thunder Blower, wanda muna da wani abu a ƙarƙashin tebur ɗin shi da muke son, ina kira gare shi yanzu, na yana faɗi publicly, muke son ya ba mu approval ya zama duk abubuwan da za mu yi, because Thunder Blower ta zama worldwide, nationwide, statewide, kowa na sauraron su. In suka fidda abu kaɗan yanzu duniya za ta sani. To ita kuma siyasa tana son publicizing, kuma mai gidanmu yana son publicity, amma akasi aka samu ga wannan kuskure. To da aka samu akasi at that time, ƙarfe 5 na tada waya na kira ka, zaka ko baka zo ba, zaka tura yaran ka crew su je yawa su je su yi mana video su yi mi, ko ka ce a to Nura ina wani wuri, ɗaukan man bidiyo ko hotuna, sai mu yi labari. So ba mu yi wannan ba. So that is kuskuren da aka samu.
Shi yasa mutane ka ta zarge.
Aka nemi malamai, wallahi.
Har malamai kuma.
Malamai wallahi, akwai mai buhu 50, mai buhu 20, mai buhu 10 da kuɗin ce wani. Haka akwai marayu da aka bada so na shinkafa.
Shinkafa
Shinkafa ce zalla.
Akwai mai buhu
Akwai mai buhu 50, akwai mai buhu 20. In zan samu Ƙwarai ku da manyan 'yan siyasa.
addini.
Dalilin shinkafar ta Tsahe da ni aka raba ta. Ina gida, Abdulkadir Mijin Yawa yana nan, wanda aka ba SE special advisor yanzu, ya kira ni, "Nura, kana ina?" Na ce mashi ina gida. To ga shinkafa distinguish ya ba da, Sambo ya ba da, ya ce mu je a kai ma 'yan siyasan nan. Mu kira su su zo su ɗauka. Na ce mashi a'a, mu kai musu gida gida mu girmama su. Muka kai wa su duka 'yan siyasan nan na kowane ɓangare, wasu buhu biyu, wasu uku, wasu biyar, wasu guda. Muka je aka kai musu. Sannan can tsakaninsu da shi ban san abin da ya ba su ba personally. Amma dai sannan akwai marayu da aka ɗauko masu buhu shinkafa guda da 20,000.
A gidan?
Kwarai ku.
Kowace local government?
Kowace, a central zone.
Central zone.
Central zone.
Zone ɗin shi.
Amma dai wannan da aka ba da mutum 750,000, local government guda 10 duka an ba su wa'annan kuɗi.
Na gane.
So in ka buga su ga bidiyon, inda zan samu yaron da ya ɗauka, Aminu Jina ne ya yi breakdown na miliyan kuɗin na miliyan 40. Haka aka raba su, aka ce a yi haƙuri, abin da ya samu kenan, ai mai girma distinguished senator yana yin duk abin da ya kamata.
Gaskiya wannan ma is big.
It's fair.
A haƙuri.
Ni part of the committee, ko da muka hito muna cewa to bi ake cewa ɗan ranar abun nan miscellaneous ne ko menene da za mu tafi, muke cewa to mu yan kwamiti ga ku ce mu yi list na mutum 200, ba su 10,000 10,000, aka ce mu ɗan jira.
Yes. To mu
So still dai abubuwa haka suka zo suka tahi duk yadda ya kamata su tahi, ko ka samu ko ba ka samu, in baka samu ba yanzu ka samu last year, ka samu shekarar gaba ma kuma za a samu.
Ko kuma za ka samu.
To wannan dama ina so in yi magana kan shi tsakani da Allah. Sannan shi Abubakar Abdullahi nan da kake tunani, Abu Dokta, ranar jajibiri still, ok, ana gobe jajibiri ne muka raba an kayan na nan party office na Lala. Ranar jajibiri still Abubakar Abdullahi, sakamakon cewa an yi sulhu, ya ce zai ba maraya guda, amince numbers, wajen dai mutum 3,000 da wani abu aka ɗebo duka various spot na Tsafe local government da mutane cikin gari su ma akwai masu 20,000 20,000, akwai masu 50, akwai masu 30, akwai masu 10, akwai masu biyar biyar, Har da marayu.
To ya ba su.
Gabana aka yi, kuma shi ma ba a yi publicizing ba. Ko jiya na yi magana tun babu nuwa da ni da shi da ku da ni da shi kan cewa this is abin da nake ma senator highlighting. Muna abubuwa amma sai mu tsaya kawai haka nan ba mu publicizing ɗinsu. To muna so mu ba da dama a yi wa'annan abubuwa. Ya ce mani ba matsala, insha Allah in mun zo meeting we will discuss about it. Mutum 3,000 da wani abu, har Malam Aminu Jelani, Malam Aminu Jelani was there.
Na'am.
Chairman na ɓangaren Marafa MKO was there.
Na'am.
Magaji Yan Doton Daji was there. Shi wanda aka ba SA from Tsafe, Abu Mijin Yawa was there. Ni ma I was there. Dukkan mu kusan kowa ya je wurin na ɗan ƙaramar hukumar mulki ta Tsafe. Aka taru, aka yaye ma juna, aka yi musabaha, aka yi hotuna a gidan Alhaji Abubakar Abu Dukku. Ya ce duk abin da ya faru kuskure ne, shiri ne na shaidan, yanzu Allah ya haɗa mu, mun haɗu wuri guda, kuma na yi wannan abu da zan ba da yanzu saboda Sanata Kabiru Garba Marafa.
Magana ta ƙare. Akwai wani ɗan Tsafe ɗan PDP nan da ya ce shi a nashi ra'ayi bai san abin da mai gidan ku taɓa tsina nama 'yan Tsahe tsawon shekara 8 da yake sanata. Sarkin samarin Tsahe.
Ok, eh, Nura wacce kwarana ko?
Na ce mutanen Tsafe na jin kace duk wanda adda abin da Marafa ya zo ya faɗi. To ban sani ba, ga kaɗan gidan siyasar Marafa.
To gaskiya.
Shekara 8 na Marafa a bakin shi bai taɓa tsina nama mutanen Tsahe wani abu ba.
To kaga daga farko na ga ran na kalli bidiyon yana ta ɗan kwane-kwane. Daga baya kuma dai daga ƙarshe dai ya ce dai babu abin da aka yi ɗin. So A Tsahe.
A Tsahe.
So ni to me, shi Nura da shi muka yi siyasa 2011 ta gidan Marahon ma. Cikin tahiyar Allah ya haɗa shi da Injiniya Ibrahim Shehu Bakauye, wanda shekarar da Ibrahim Shehu Bakauye ya yi a House of Reps shine ba PA ba, legislative aide nashi. Sannan duka siyasar da mu da su Aliyu Abubakar MC da su shi Abu Doctor duka wuri guda muka yi ta. Sai da takarar ciyaman ma ta zo ta rarraba gidan, wasu suka bi MC, wasu suka bi Abu, wasu suka bi Aminu Mudi da sauransu. Kuma shi Nura duk muna gidan Aliyu Abubakar MC tare da shi. Gaskiya jajirtaccen ɗan siyasa ne, Yana ƙoƙari ga harkar siyasa, kuma ƙanina ne ma in short. So amma maganar da yi, ban yi tunanin ya kamata ya zo yi ta ba matsayin So ai shi yanzu ya yi legislative aide na Ibrahim Shehu Bakauye, kuma ya san constitution, ya san aiki na senator, ya san aiki na House of Reps, wanda muka zaɓe shi muka ce ya je.
To, ai ya ce a faɗi abin da an kai.
Amma a cikin ayyukan nan akwai abun da ake sa masu a budget na constituency project. So a cikin local government ita ta Tsahe, cikin asibitin Tsahe, mai girma Sanata Kabiru Garba Marafa ya zo ya gina mana accident and emergency ward a cikin ƙaramar hukumar mulki ta Tsahe, cikin general hospital ta Tsahe. Tana nan yanzu ma ta zama dilapidated.
To mu je.
Har na ya kira ga shi mai girma sanata cewa ya zo ya gyara ta.
Ka taɓa To mu je bayan.
Sannan an kawo abubuwa na blood bank a asibitin nan, taimako na blood bank machines wanda suke aje jini a cikin asibitin nan.
Na.
A Ɗan Jibga ward na san wata makaranta ta Islamiyya da masallaci a cikin garin Ɗan Jibga wanda mai girma sanata ya yi. Na san a 'Yan Doton Daji wanda mai girma distinguished senator ya yi.
Shi ita ma islamiyya da masallaci.
Ƙwarai ku. Na san a 'Yan Doton Daji again, primary health care tana nan bakin titi wanda distinguished senator Marafa ya samu a constituency project.
Amma ai bai gama ta ba ko hayar Tana aiki.
A an gama yanzu. An gama, ba a fara aiki ba gaskiya. An gama dai, ai project aka ce ko?
Yes.
Tunda ya ce ba abin da
Ai shi generally ba abin da
Ba abin da yawa, akwai stadium.
Aiki.
Akwai stadium Yau akwai stadium da aka yi, ita matsala na a 'Yan Doton Daji, wanda nan na yi hira cewa a Tsahe kaita, amma wasu abubuwa ya sa Allah ba a yi ta nan ba, aka mai da ita 'Yan Doton Daji.
Ya samu matasa.
So babban muhimmin kuma abu da ya fi komi wanda duk Tsahe shi Nura ya sani, na sani, ina ga graduate ne if I'm not mistaken. He prefer a ba shi aiki yanzu Permanent and pensionable.
Permanent and pensionable. Da mukamin siyasa.
Da mukamin siyasa. Kuma ya sani, yana social media da shi muka yi siyasa gidan Sanata Kabiru Garba Marafa. Gina ɗan adam a musulunci abu ne mai kyau. Gina mutum wanda ya tsaye ya riƙe gidan shi ya cikin garin Tsahe kawai, ba zan je ma a ƙauye ba.
Yanzu Tsahe overall mutum na samun aiki. Ai an sace kake ba shi, tunda ya ce wanda ya faɗi.
A Zan fara ne da cikin garin Tsafe, wallahi ban san na ƙauyuka ba.
Eh, mu ce cikin garin Tsafe.
Cikin garin Tsahe kawai, kwanakin baya akwai wani yaro Aliyu Eski ya zo, mun zauna da shi, mun yi list na mutum 68.
Wanda ya samu permanent and pensionable.
Permanent and pensionable federal government, tsakanin ɗan sanda da custom da immigration da prison da Federal Character Commission da other parastatals. FMC ne, wane ne wane ne. Daga baya bayan mun yi review list ɗin, mun ƙara zaƙulo mutum 10.
Sun zama 78 kenan.
Wallahi.
Cikin garin Tsahe.
Cikin garin Tsahe. Yana na a social media, in ya nemi Aliyu SK zai bashi. To mutumin da ya yi wannan, yanzu na ga hoton Accountant General of the Federation wanda aka ce Da yawan da ya ɗauka aiki, yadda suka zagaye shi, yadda duniya ke yabon shi, tana yin abubuwan da ya yi abin da ya kamata.
Da yan civil defense.
To distinguished Senator Kabiru Garba Marafa, akwai Gusau, akwai Maru, akwai Bungudu, duk bai masu haka ba. Mutanen ba su kai yawan na cikin garin Tsahe ba, wanda kullum ni zai yi hira yanzu ni ina level 12.
Kuma courtesy na shi ne.
Kuma courtesy na shi. Dukanmu in ka ɗauki kuma 'yan siyasa waɗanda suka yi tahiyar siyasa tare da ɗan siyasa suka zama wani abu, suka zama abun alfahari a siyasa, babu kamar gidan Sanata Kabiru Garba Marafa a Tsahe local government. Misali, akwai shi Abubakar Abdullahi, doctor, tare shi da shi ko ya taimake shi ya zama mai arziki ko mi a siyasance ya ɗaga darajar shi, kuma Allah ya sa yana da nasibi ya miki. Akwai Mazakiru da ba, akwai babana Honorable Aliyu Abubakar MC, wanda shi ma na gaya maka sun samu daidaito da mai gidan shi distinguished Senator Kabiru Garba Marafa. Faɗa mu wannan maganar, amma dai abun bai zama kila yadda aka yi na gidan Abu ba.
To amma ya zai yi tun daga ga wani wanda suka yanta da shi, ga Jaji, ga Marafa, ana mai gida biyu?
A ba ai ba mai, ai shi Jaji abokin shi.
Eh, amma dai yanzu ga tsarin siyasa.
Har gobe da jibi a tsarin siyasa Jaji abokin Aliyu Abubakar.
Mun yarda abokani ne.
Na'am.
To amma kuma ga yanzu ga grade na siyasa.
Ai ita Allah ba ya yanzu duk gwagwarmayar da muke 2011, su a nan da na lissafa maka.
Su Allah ya hidda.
Wallahi babu abin da suka yi wanda ni Nura bai yi ba. Duk a mota guda muke shiga da ni da Abu da Muzakiru da shi Aliyu Abubakar MC. Kusan inda mu shiga mota guda ba, to za mu zubi mota guda na bin bayan guda. Duk kamfen da muka yi da tallar da muka yi mai girma da su 2011, amma su Allah ya ga dama ya zaɓa ya ɗaga su fiye da mu, ya musu wannan rigar. To kuma bata canza ba daga cewa har yanzu muna girmama juna da su, suna ganin kima mu, ba maganar mai gida in ba kamar shi Aliyu Abubakar MC ba da ya zama shugaban karamar hukumar mulki, saboda dukan mu ya girme mu har su abu.
Kuma dai ga lokacin karkashi ne.
Yawwa, ya girme mu. So ni shi amma har yanzu ko da na je gidan shi ga sallah, yaran shi wasu da abokanan shi, yadda ya treating ɗina shi Abubakar doctor, I'm very happy. Ina ranka yadda ya taso da Allah in bari ya bani hannu, muka buge, muka yi wasa da dariya da sauransu, bin abubuwan duk tare aka taso. So shi yanzu ai tsakanin MC da Marafa misali da kake magana, ai ba magana yanzu mai gida bace da yaro, magana ce ta su taimaki junansu, su yahe ma juna, sun tsayu da ƙafafunsu. Ai duk mai gida abin da yake so kenan, ya gina wani ya zo ya tsayu Ai yanzu haɗaka da su Abubakar da mu, ko mu Mr.
da gida da yaro sai dai a haɗa.
Bush bai ɗauke mu wani yaro ba ko wani abu zai tsaya a dare, shi bai ɗauki wannan wani abu ba, shi ya ɗauke ta siyasa ce a zo a haɗu. To shi Nura sai ya koma wa'anga mutanen da wa'anga abubuwan da na lissafa mashi ban da su a kai, amma zan ƙara dibawa don ba su za ka yi man tambayar shi ba.
Eh, ai Kalubale ne je
Other words. Ƙalubalen to yanzu dai su an ga mutanen da aka ɗauka aiki ba mutane ne kusan mutum 78 Wannan na faɗa muku, in Allah ya soya da sai mun samu controller na custom, sai mun samu IG, sai mun samu controller na civil defense, sai mun samu na immigration, sai mun samu na prison service, sai mun samu permanent secretary da ko Marafa na da rai ko bai da rai daga tsayewa.
wa'yan ga a cikin garin Tsahe.
Kuma shi Nura ya san su, ya san abokanan shi, kuma ni ban san yana siyasa zuwa ya faɗi abin da ba daidai ba. Ni abin da nan da yana da natsuwa da shi, yana da baki, he know what he's doing, amma ban ji daɗin wannan abun. In tallar wanda ke adawa da Marafa za ka zo ka yi tallar shi, ku zaɓe shi kaza, ku zaɓe shi kaza, amma dai in mutum zai faɗi magana sama wanga teburi naku, to ya faɗi magana ta gaskiya wadda ko gobe wani ya zo ya ce a Nura Ula ƙarya haki ba a samu mutum 78 aiki ba, Nura Ula ƙarya haki ba a gina stadium ba, yan doto ba a gina dispensary ba, ba a gina accident and emergency ba, ba a kawo blood bank machine ba, ba a yi gina ɗan jibga ba, ƙarya yake yi. Kada Allah ya kawo wannan ranar da zan zo nan in hira da ku kuma wani ya zo ya ci ƙarya nake yi ban yi ba. In Allah da zan zo da fact da abubuwa wanda in ta kama PDP kuma suna ɗan takarar sanata, mu muna da shi, mu haɗu da ni da shi ka haɗa mana ya zo ya faɗi.
Yanzu ka ta yi.
Ai ko ba shi ba ma kowa ne.
Ka aza ta yi a Eh, yanzu ai shi ya jiwa ƙalubale.
Eh, ai ni wallahi ba asa na maida mashi ba, sai na faɗi abin da ya faru ne.
To, masu kallon mu, anan zamu je akala wannan tattaunawa da muka yi da Honorable Nura Ula Tsafe. Tattaunawa ce wadda ta shahi turka-turkar siyasa da kuma al'amuran yau da kullum wanda suka jibanci sha'ani ko mu'amala ta al'umma. A madadin shi bakon namu da dukkanin wanda suka saka hannunsu, ni Anas Sani Anka nake ce muku masu.
Thunder Blowers Online TV.
Thunder Blowers Online.